Wannan yana daga cikin muhimman abin da ya kamata mu sani. Babu abin da ke sa mutum ya tsira a lahira face idan Allah ya gyara al'amarinsa. Saboda haka in ka dubi labarin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, misali Yahudawa da yake suna da ilimi, ya zo ta hadisin Abdullahi bin Qais al-Ash'ari, wanda ake kira Abu Musa al-Ash'ari, ya ba da labari lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake garin Madina, Yahudawa suna zuwa majalisi, suna zuwa majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace kana yahudu yata'atasuna inda nabiyyi, sai Yahudawa su kirkiro atishawa da gangan, sai mutum ya kirkiro atishawa a kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Musa al-Ash'ari ya ce raja'a an yaqula lahum yarhamukumullah, suna fatan Annabi ya ce yarhamukumullah, wato Allah ya muku rahama. Suna son Annabi ya faɗi wannan. Ai Annabi yana faɗin haka ga musulmai. Idan musulmi ya atishawa ya yi hamdala, sai ka ce yarhamukumullah, ka masa addu'a Allah ya maka rahama. To amma shi Annabi ba zai ce musu yarhamukumullah ba, za su kirkiro atishawa din, za su kirkiro atishawa, ya ta'atasuna, kaga da gangan aka kirkiro atishawa. Idan suka yi, sai Annabi ya ce ya hadikumullahu, Allah ya shirye ku, wa yuslihu balakum, kuma Allah ya shirya al'amarin. Kaga abubuwa guda biyu Annabi yake roƙa musu. Su da yake ba su da basira, su suna jiran Annabi ya ce yarhamukumullah, Allah ya muku rahama, saboda suna ganin idan Annabi ya ce Allah ya muku rahama shikenan sun samu rahamar Allah. Shine sai Annabi shi kuma ya musu addu'an da tafi dacewa da su. Addu'an da tafi dacewa da su ita ce shiriya. Yahdikumullahu, Allah ya shirye ku. Idan Allah ya shirye ka nan ma baka tsira ba, sai ka samu dacewa da gyara al'amura. Shine sai Annabi ya ce wa yuslihu balakum, Allah ya gyara al'amuranku. Idan Allah ya shirye ku, kaga ka samu shaidar abin da ke sa mutum ya samu aljanna. To amma shi ɗaya bai isa ba, sai ka mutu baka ɓata aikinka ba. To wannan shine gyara al'amura wanda Allah yake yi. Yana littafan hadisai da yawa, akwai riwaya da ta zo Annabi yakan ce hadakumullahu kawai, maimakon ya hadikumullahu wa yuslihu balakum, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hadakumullah, Allah ya shirye ku. To wannan hadisin ya inganta. Me yake nuna mana? Wannan yana nuna mana muhimmancin gyara al'amari. Baya ga cewar ka samu shiriya, kana buƙatar kuma Allah ya gyara al'amarinka. To wannan kuma yana buƙatar addu'a kullum. Don saboda haka dole za ka yi ta addu'a, Allah ka shirya al'amarina, Allah ka gyara. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, akwai littafinsa da ake kira Miftahu Daris Sa'ada, juz'i na 3 shafi na 68. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ba mu labari, yana ba mu labarin yadda rayuwa take kafin Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace mimma kana al-jahiliyyatu yatatayyaruna bihi, mutanen jahiliya suna camfi. Daga cikin abin da suke camfa, ya ce tasha'amuna ya'ni minhu ya'ni al-qutas, suna camfin atishawa zamanin da, wato kafin Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafirai suna camfi game da atishawa. Ba sa ɗaukan atishawa kamar ɗabi'a wanda yana iya samun kowa, suna ɗaukan atishawa wani musabbabin sharri ne. Wa kana tasha'umuhum bil atasa ash-shadida, kuma camfin da suke game da atishawa, Ibn al-Qayyim ya ce camfin yana da tsananin gaske, ashaddu, ya fi duk wani camfi da Balarabe yake. Saboda haka in kana son ka zauna lafiya, kar ka yi atishawa kusa da mutum. In ka yi atishawa kusa da mutum, mafi ƙaranci shine kunduma maka ashar ko kuma ya maka mummunan addu'a.
Mafi karanci kenan. To shine sai Ibn Qayyim Jawziya yake ta ba da misali, ya ce kama yuhka an ba'dul muluki, wato akwai wani mai mulki, akwai wani mai mulki, anna musamiran lahu. To ka san masu mulki suna da masu zuwa su yi musu hira musamman. Shi mai mulki yana da abokan hira wanda ka'ida kenan za zo na yi ta masa, a yi ta labari, a yi ta bashi labari, a ɗebe markewa. Zamanin da masu mulki suna da wannan, ana kira al-musamir, shine abokin hira na mai mulki. To wannan abokin hiran an zo ana ta hira da mai mulki, a tasa shadidatan ra'atu, sai wannan abokin hiran yayi wani atishawa mai ƙarfi. Wannan atishawan da ya kuwa sai da sarkin ya firgita saboda tsaban ƙarfin atishawan. To dama can kuma atishawan gaba ɗaya ma ba sa so, sun camfe shi. Fagadibal malaku, saboda almaliku, sai mai mulki ya fusata. Dama can an camfi atishawa, yanzu gashi wannan ya atishawan da har ma ya razana sarki. Faƙala samiruhu, sai shi wannan abokin hiran ya ce cewa wallahi ma ta'ammattu zalika, ce na rantse da Allah mai girma kai haƙuri, ba da gangan ba ne, ba da gangan ne ba, zuwa min yayi. To mutanen jahiliya ba ruwansu da maganan cewa atishawa ɗabi'a ce, a'a, atishawa ba ɗabi'a ba ce. Walakin haza utasi, ya ce kai haƙuri, kar ka ɗauka na yi da gangan ne, wannan shine atishawa na, kuma duk yanda ka ji na yi da ƙarfin nan, to haka atishawa na yake, tun duk wanda ya sani ya sani. Yana ta ƙoƙarin ya kare kansa. Ya sarkin ya ce to tun da ka yi gaggawan kawo uzuri nan ɗan saurare ka, amma abin da ke so ka gane, wallahi la illam ta'atini bi man yashhadu laka bi zalika la aqtulannaka. Saukin da ka samu kenan yanzu zan rage maka, ba zan kashe ka ba a yanzu, amma jinkirin zuwa lokacin da zaka kawo mu wanda zai ba da shaidar haka atishawanka yake. Kai atishawa sai hankalin mutum ya tashi. Waƙala sai ce to zan yi ƙoƙari in kawo maka shaida. Ya ce akhrijni ila nasi li'alli ajadu man yashhadu li. Wannan abokin hiran ya gaya ma dogari, ya ce to taimaka ka fi da ni daga fada saboda in yi ƙoƙari in samu wanda zai bani shaida. Ya tafi ya dinga nema, fa ukhrija wa qad wakkala bihi al-awana. Kuma lokacin ma da ya fita daga fadan, ka duba sharrin wannan sarkin, mutumin da yake zuwa yana maka hira kullum dan yayi kuskure sau da ya kamata a yafe marko. Ina ai saboda camfin atishawa da suka yi, bai bar ma fadan ba sai da sarkin ya haɗa shi da wasu dogare, ya ce duk inda ya shiga ku bi shi dan kar ya ɓace, dan ya tozarta ni, ya ci mutunci na. Ya za a yi karaza na sarki? Wannan fa shine laifinsa. To ina nan yana yawo sai ya samu wani. Shi wannan da ya samu sai mar bayani, ya ce to kaji kaji ga abin da ke faruwa, kuma gaskiya yanzu dai rayuwata ta zo ƙarshe, saboda in ban samu shaida ba sarkin nan zai kashe ni. Babu ko shi ai kaga dogare ga sunan ya tafiya muke da su. Mutum ya ce haka ne? Ya ce to mu je fada, ni zan ba da shaida. Wannan faɗin labarin Ibn al-Qayyim ne. Ce na'am, ana ashhadu laka, ce kar ka samu damuwa, ni zan ba da shaida. Fa nahaba ma'ahu, saboda haka suka yunkura aka dawo fada, kuma aka tarar da mai mulki. Saboda haka sai ya ce mar, to dama na ce ka kawo min shaida wanda zai ba da shaidar haka atishawan ka yake. Sai ce to gashi na samu. To ya ce kai ne zaka ba da shaida? Ya ce na'am ayyuhal maliku, ana ashhadu anna hadha ar-rajula yawman atasa. Na ba da shaida, wato na tabbata na taba gani wata rana da wannan mutumin yayi atishawa, da ya gwabza atishawan nan fatara dirsun min adrasihi, sai da turmin haƙorinsa ya balle ya fito.
Sai sarkin ya ce, kai, tsaya tsaya tsaya. Ya ce, ud ilayya hadisaka, ka sake wannan magana in ji, ka sake wannan magana in ji, don wannan gabar ban fahimce ta da kyau ba. Shine sai ya sake faɗa, ya ce masa, babu shakka ni na gani ranar da mutumin nan ya yi atishawa sai da turmin haƙorinsa ya ballo, ba ma haƙorin gaba ba, turmi na baya sai da ya balle ya fito waje don tsabar ƙarfin atishawa. Domin da sarkin ya fashe da dariya ya ce, to wannan kam da alamar dai haka halinsa yake, ni na ma yi sa'a da bai kashe ni ba. Wato sarki ya yi arziki da bai kashe shi ba. Ce, ayyuhal maliku ana ashhadu lahu, tabbas zan ba da shaida. To kaga wannan mutumin ya kare shi. Abin da yasa Ibn al-Qayyim ya kawo wannan labari dan ya nuna mana yanda Larabawa suke da tsananin camfi. Camfin su yana da tsanani fiye da duk wata al'umma da ka sani. Kuma a camfin ma babu abin da suka camfa kamar atishawa. Kamar atishawa. Shine sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce to falamma ja Allahu bil Islam, ana nan sai gashi Allah ya kawo addinin musulunci, ya turo annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah yana zuwa, abtala bi rasulihi ma kana alaihi aljahiliyatu taf'aluhu. Lokacin da Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam, to Allah ya sa annabi ya yi ta faɗa da al'adu. Al'adu suna da ɗimbin yawa. Manzon Allah ya dinga kawar da miyagun al'adun Larabawa. Daga cikin miyagun al'adun nan sai manzon Allah ya ba da himma akan atishawa. Wannan atishawa da kake gani, kai kana ganin kamar abu ne mai sauƙi, zamanin jahiliya wata musiba ce. In ka yi ta, to wallahi wani sai ya zage ka. Kai ka san kuma atishawa na zuwa mutum ba zaɓin shi ba ne. Haka kawai zaka ji abin ya zo maka. To su kuma ba su yarda cewa haka kawai ba ne, ɗabi'a bace. Saboda haka in ka yi, to ko dai a tsine maka ko kuma a kunduma ma a shar, wani ma dambe za ku kama. Saboda shi yana ganin kawai kai ka zo mai da wata musiba a rayuwar shi. Shine da annabi ya zo sai ya karantar da mu ita atishawa, idan mutum ya yi abu na farko da ya kamata ya ce alhamdulillah. Idan kai atishawa sai ka ce Allah na gode. Kaga annabi ya karantar da Larabawa ita atishawa ashe wata cuta ce da Allah ya taimaka ma ɗan adam ya fitar. Atishawan nan da kai ka fitar da wata damuwa ne, in ba dan ka fitar da wannan damuwan ba, ba mamaki da ka samu illa a jikinka. Don haka yasa kana atishawa sai ka yi ma Allah godiya. Idan ka yi ma Allah godiya, wanda yake kusa da kai sai ya maka addu'a, Allah ya maka rahama. Kai kuma sai ka maida wannan addu'a da kai. Maimakon abin da Larabawa suke a da, in mutum ya atishawa ƙarshen ta dai dambe ne ma za a koma ana yi. To sai annabi ya ce a'a, in mutum ya atishawa ya tuna ni'imar da Allah ya masa sai ya ma Allah godiya. Shine ya ce naha ummatahu an tasha'um wa tatayyur. Annabi ya ce ma al'ummarsa kar ku yadda ku riƙa camfi da atishawa. Atishawa ba wani abu ne wanda shedan ke sawa ba, ɗabi'a ce. Abu na farko da annabi Adam ya yi lokacin da Allah ya halicce shi atishawa ne. Annabi Muhammad shi ta ba da labarin waɗannan abubuwa saboda mutane su gane akwai abin da ya zamanto halitta ce, don haka mutum ba zai iya hana kansa ba. Ba daidai ba ne ka ringa alaƙanta shi da sharri. Wannan yana daga cikin rahamar Allah da ya tabbatar mana ta dalilin aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine ya ce walamma kana du'a'u alal atisi naw'an min adh-dhulmi wal baghi ja'ala ad-du'a lahu bi lafzi rahma. Da can idan mutum yayi atishawa to sai zama idan ma kalma za a faɗa masa addu'ar ba ta ƙware bace. To sai Allah ya canza. Da Allah ya canza sai ya ce abin da za ku yi, ku roƙa masa rahamar Allah almunafi lizulmi. A kaga idan aka roƙa masa rahamar Allah, wannan ya raba shi da zalunci. Domin wanda kai da kai atishawa kana tsoron za a cutar da kai, Sai gashi wanda kai atishawan kusa da kai yana cewa yarhamukallah. Me kake gani? Ai hankalinka ya kwanta. Da fa kai in kai atishawa to ba mamaki wani ya make ka. To kamar yadda wannan sarki ya nemi gaba ɗaya hallaka mutumin saboda atishawa kuro, kuma wannan mutumin ba fa baƙo ba ne a gurinsa, abokin hiran shi ne, amma saboda atishawa ya rantse sai ya kashe shi. To don haka yasa annabi sai ya canza al'amarin, a maimakon mugunta ga mutane saboda sun yi atishawa, a roƙa musu rahamar Allah. Don haka in mutum ya atishawa ya ce yarhamukallah, yarhamukallah, kaga maimakon wancan cuta da ake tsoro, to sai zama annabi ya canza da rahama. Rahama kuwa almunafi lizulmi, rahama ta kore zalunci. Wa amara al'atisa an yad'uwa li sami'ihi, sai annabi yayi umarni ga mai atishawan, tunda wancan ya maka addu'a to kai ma ka masa addu'a. Wa mushammitihi bil magfira, ya roƙa maka rahama, kai kuma sai ka roƙa masa gafara da shiriya da gyara al'amura. Abubuwa guda uku: ka roƙa masa al-magfira wal hidaya wa islahil bali. Don haka abubuwa uku annabi ya ce a roƙa wa mutum idan mutum ya atishawa. Ko dai a wata riwaya za ka samu annabi yana cewa yaghfirullahu lakum, yaghfirullahu li wa lakum, ko ghafarallahu li wa lakum, wanda yanda littafan fiqh suke bayani, ko kuma yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Kaga nan ma addu'o'i ne, Allah ya gafarta muku, ko kuma Allah ya shirye ku, Allah ya gyara al'amuranku. To amma su Yahudawa suna so ne annabi ya ce Allah ya muku rahama ko Allah ya gafarta muku. Da yake su batattu ne, sai suke ganin kamar sun fi annabi dabara, kamar sun fi annabi wayo, kamar sun fi annabi ilimi. In dai ka yarda mutum annabi ne, ai kai ka san ya fi ka ilimi. In dai ka yarda wannan annabi ne, kuma suna halartar majalisin manzon Allah kullum. Za a zo majalisin annabi, idan annabi zai karantar, Yahudawa za su zo su zazzauna, amma kullum tunaninsu sun fi manzon Allah ilimi. Ka duba batacce, in ba batacce ba wa zai yi tunani ya fi annabin Allah ilimi? Shine sai mutum ya atishawa da gangan. Shi kuma annabi ba zai bar addu'a ba, ya riga ya san da gangan kai atishawa ta yi ne saboda me? Annabi ya sani ta yi ne saboda annabi ya ce gafarallahu laka ko yaghfirullahu laka, Allah ya gafarta maka, ko kuma yarhamukallahu, Allah ya maka rahama. Idan aka ce Allah ya maka rahama, kaga ko da kafiri ne mutum ya tsira. Annabi ya riga ya san rahama ga kafiri a kiyama ba za su haɗu ba. Saboda haka sai manzon Allah ya ce yahdikumullahu, Allah ya shirye ku, wa yuslihu balakum, bayan ya shirye ku ya gyara al'amuranku har zuwa mutuwa ba ku ɓata shiryar ba. Idan kun yi wannan sa'an, to a lahira sai ku samu rahaman Allah. Kaga annabi yana gaya musu abin da su ba su gane ba. Su suna son annabi ya ce yarhamukumullah, Allah ya muku rahama. Sai annabi shi kuma yake nuna musu rahamar Allah a lahira tana da sharuɗa. Na ɗaya, mutum ya mutu da imani. Ne kamar wannan addu'an ta dace. Fa amma du'a bil hidaya, me yasa annabi yake addu'a Allah ya shirye su? Sai ya ce falima annahu ihtada ila ta'atir rasul, saboda qa'iha. Ibn al-Qayyim ya ce saboda haka yasa annabi yake maka addu'a Allah ya shirye ka kuma ya tabbatar da kai akan shiriya din har zuwa mutuwarka. Yace wa kadhalika du'a bi islahil bali, idan annabi ya ce Allah ya gyara al'amuranku, Allah ya gyara al'amuranku shine islahul ba. Sai ya ce to wannan kalman kalimatun jami'a, kalma ce wanda take da ma'ana mai faɗi, kalmar tana ta tattaro ma'anan alkhairi mai yawa da annabi yake cewa yuslihu balakum. Wannan kalma ya ce kalma ce ta tattaro alkhairi mai yawa, salahu sha'anihi kullihi, wato Allah ya gyara al'amarinka gaba ɗaya. Saboda haka Allah ya gyara rayuwarka ta duniya, ya gyara rayuwarka ta lahira. Kaga islahul bali kalma ce take da ma'ana mai faɗi. Wa hiya min babil khairat, saboda haka kamar mutum ne a ce Allah Ina roƙan maka alkhairi. Da alkhairi da shirya al'amari duk kusan ma'anansu guda ne, saboda baka ƙirga yawan alkhairi, alkhairi yana da yawa. To haka nan idan aka ce Allah ya shirya al'amarin wani, nan ma alkhairin da yake ciki yana yawa. Ya ce fa amma du'a bil magfira, ita addu'a da cewar Allah ya gafarta wa mutum inda a dalilin atishawa ne, faja'a bi lafzin yashmalu al-atis wal mushammita. Wannan addu'an da yake ta gafara ce, sai ya zama za ka yi ta makanka da kuma wanda ya maka addu'a. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce za ka ce yaghfirullahu lana wa lakum, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta muku, li yatahassala min majmu'i da'wal atis wal mushammit lahuma. Kaga wannan addu'ar ta shafi wanda ya gaida mai atishawan da kuma shi mai atishawa, yani al-maghfira war rahmatu ma'an. Shine bayan ya gama bayani sai ya ce fa salawatullahi wa salamuhu alal mab'uthi bi salahi dunya wal akhirah. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce tsiran Allah da aminci su tabbata ga Annabi Muhammad wanda Allah ya aiko shi domin ya gyara duniya da kuma lahira. Babu shakka haka ne. Idan ka dubi duk wata sunnar Manzon Allah, za ka ga ilimi a ƙarƙashinta. Kuma in ina ma ka san tarihi kafin wannan sunna ta zo duniya, da ka gane albarkanta. Kaga mu yanzu muna ganin atishawa wani abu ne mai sauƙi, kai atishawa ana maka, baka san rahamar Allah da ke tare da wannan atishawan ba. Musibar da ta auku a zamanin jahiliya a kanta, Allah kaɗai san yawansu. Amma annabi ya gyara, ya kawar da barna, ya canza sharri, ya kawo mana alkhairi. Maimakon mugunta, annabi ya tabbatar da soyayya a tsakaninmu. Maimakon mummunan addu'a, annabi ya karantar da alkhairi, addu'an alkhairi a tsakaninmu. So shine Ibnu Qayyim yake cewa duk wani alkhairin duniya da lahira, to ka'ida ce dama sai ka bi ta hanyar manzon Allah da ka samu, sallallahu alaihi wasallam. To kaman yanda Allah ya faɗa ne a suratu Hud, aya ta 17, mun karanta a tafsirin suratu Hud, afaman kana ala bayyinatin min rabbih, ayat da Allah yake cewa wa yatluhu shahidun, wanda a ƙarshe yake cewa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma. Can gaba sai Allah ya ce ula'ika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi min al-ahzabi. Ka gani, wato Allah ya hada rahamar da ya turo ma duniya. Alqur'ani rahama ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya zo da alqur'ani rahama ne. Sai Allah ya ba da misali da Annabi Musa. Yaya zuwan Annabi Musa ga duniya ya kasance? Da ya duniya take kafin zuwan Annabi Musa? Bayan Annabi Musa ya zo, Allah ya saka, ya ba da, ya bashi littafi, ya bashi littafi. Saboda haka zuwan Annabi Musa yake kama da zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan yana daga cikin dalilai waɗanda suke tabbatar da dole ka yi riko da karantarwar manzon Allah kafin ka tsira a ranar tashin kiyama. Domin Allah ya ce, wa man yakfur bihi min al-ahzabi fannaru maw'iduhu. Duk wanda ya kafirce ma Annabi Muhammad, sai aka ce min al-ahzabi. Min al-ahzabi ana nufin daga rundunonin kafirai. In ka ce Yahudawa ai kafirai ne ko? Nasara kafirai ne, masu shirka kafirai ne. To Allah sai ya ce al-ahzabu kawai, ka daina ma wahal da kanka. Duk wani kafiri daga kowane